Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, 'yan uwana maza da mata na cikin Nijar kuma 'yan ƙasanmu 'yan Nijar. Masha Allah, ina miƙa muku gaisuwa ta musamman zuwa a gare ku, kuma ina fatan alheri, ina fatan kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. To, lalle mun ji maganganu kala-kala irin na Bazoum da fata ta ƙwarai wadda yake son ya kawo mu Nijar canji. Amma da sharaɗi, lalle su mahukunta idan sun tsaya sun yi adalci, Allah za a samu zaman lafiya kuma za a ci gaba. Amma idan masu hukuma ba ta yi adalci, wallahi babu zancen a ci gaba fa. Saboda mai girma Bazoum yana ta maganganu waɗanda suke suna da ma'ana, kuma maganganu na wanda yake fatan alheri daga cikin ƙasarmu. Kenan ya kamata su ma'aikata na gwamnati su kasance masu yin adalci, saboda ma'aikaci idan ya tsaya ya yi adalci, talaka ma zai yi adalci. Amma idan ya kasance ma'aikaci ya kasance maci amana, to haka talaka ma sai ya kasance maci amana. Saboda ku masu hukuma gare ku na Allah azaman nauyin al'ummar Nijar. To in ba ku yi adalci ba, na baya gare ku ba za su yi adalci ba. Sako na zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, kuma wannan saƙon ina fatan duk wanda ya same shi a tura mai shi har zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bazoum, ya ji wannan mukami. Kuma sannan muna ɗan ba da wani kuka namu mu mazaunan Libya, kamar bisa hanya ta Libya Nijar, don Allah don Annabi a gaya mahukuntan nan su daina cin amana, su daina zalunci. Zaluncin da suke yi baya da kyau. Yau sai ka ga ma'aikaci ya tsaida ka ya ce ina carte, sai ka gwada mai carte ɗin, sai ka ya ce ba carte yake so ba, 2000 francs yake so, jikka 2 yake son ka bashi. Kuma alhali carte ɗin nan lokacin da za a yi biɗan iko, za a yi biɗan mukami, ko wani zandarma ko wani police ko soja ko douane ko juge, sai da ya yi amfani da carte ɗin nan. Amma da ta kasance kai talaka ka biyo hanya za ka je ka nemi abinci, ka gwada carte, sai ka ji soja ya ce maka ko police ko zandarma, sai ka sun ce maka wannan carte su ba sa amfani da ita, wai jikka 2 suke amfani da ita. Jikka 2 ɗin ta hi carte ɗin muhimmanci su a gare su. To don Allah mai girma shugaban ƙasa Bazoum, don Allah don Annabi a tsaye da adalci, su kuma mahukunta su tsaye da adalci, juge masu yanke shari'a su tsaye da adalci. Kuma ina wani kuka zan ba da kukan mu 'yan arewa, dan ni ɗan mazamnin Dogon Dutse ne. Ni ɗan cikin Dogon Dutse ne. Ina tura wani sako zuwa ga 'yan manyan manyan na cikin Dogon Dutse su tabbatar da adalci, wallahi su tsaye da adalci. Saboda abin da sa nace haka nan, na ga muna fuskantar wani ƙalubale. Duk wani ma'aikaci wanda an ka kawo mana shi nan cikin Dogon Dutse, sai ka ga masu kuɗi da 'yan kasuwa sun yi wuuu, sun saye mishi imani, sai shi ta abin da ya ga dama yi, ya ta abin da ya ga dama yi. Su masu haɗi a jiya na cikin Dogon Dutse da masu kuɗin da hukuma ta cikin Dogon Dutse su tsaye da adalci. Wallahi bai kamata in an kama ma'aikaci ku kukan kura, ku tai ku kai mai kuɗi, ku dumbaya mai, ku tai mai daɗin baki, wanda ku umarninku ne zai yi aiki da shi, ba umarnin shugaban ƙasa ba. Don haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Idan kai kana jin kana faɗi nan duniya a saurare ka, lahira ba kowa kake ba. Sabro ya fi ka daraja gaban Allah. Sabro da kake gani ya fi ka daraja gaban Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Daga soja, zandarma, eaux et forêts, douane, police, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan tunin da kun kai kun sa kariya ce Allah ya ba ku. Idan kun yi aiki da adalci, ku tsira nan duniya, lahira ku tsira. Idan ba ku adalci ba bisa ga wannan abubuwan da an ka ba ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda abin ka sa cikin kwalba sai ya yi ku jin daɗin rayuwar duniya da ta lahira. Saƙon da zan ba da kenan. Kuma duk wanda ya ji wannan saƙo, don Allah don Annabi ya tura mana shi har zuwa ga ƙololo duniya. Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, makwabtan mu Najeriya Allah ba su zaman lafiya. Dukkan inda musulmi yake, Ubangijin Allah ya zamanar da shi lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.